Babu a inda za a ce faɗa ya zama ci gaba, musamman in ya kai ga a baiwa hammata iska. Rashin wayewa ne da rashin samun kyakkyawar hanya ta warware matsala. Alhali abin da ya sa aka yi majalisa saboda kada a dinga barin mutane suna yin faɗa akan abubuwan da suke da sha'awa a kai. Sai ya zamana an zo majalisa, wakilansu sun tattauna a cikin hikima da azanci da siyasa, an warware matsaloli. To in za a zo kuma ana yin faɗa ba abin nan. To amma game da zancen cewar wajen zama isa haddasar da faɗa, sai an san ƙarin bayani a kai tukunna. Na farko, shin daman babu wata ƙa'ida da ake da ita na cewar ga yadda zaman zai kasance? Idan babu ita, to an yi ragon azanci, don haka shi ya haifar da matsalar. Idan da ita kuma aka saɓa, to nan ma an janwo rigima, kuma zai iya haddasar da faɗa ɗin, wanda wannan kuma shi ma alamu ne na rashin kyautawa ɗin. Haka kuma idan yanzu ake so a samar da ƙa'idar, sai aka fito da son zuciya ƙarara, ana neman a fifita 'yan wasu yankin a ƙasar akan wasu a wurin zaman. Nan ma rashin wayewa ne, rashin ci gaba ne, rashin hikima ne, rashin iya siyasa ne. Don haka an janwo abin da dole wani ya yi faɗa a kai. Wannan shi ne abin da za a iya cewa. So don haka dole sai an san me ya sa, me ya janwo rigimar. To amma ala kulli halin, da abin da ya janwo rigimar da kuma kasa warware ta ta ruwan sanyi sai an yi faɗa, duk alamu ne na rashin wayewa da rashin iya shugabanci da rashin shinan manufar da aka yi majalisa a cikinta, manufar da ta sa aka ƙirƙiri harkar majalisa. Da cewar kuma jifa-jifa akan sami ɓarkewar rigima a majalisu hatta a manyan ƙasashe na duniya. Shi ya sa ma ake da ƙa'ida cewar in dai a majalisa suke, duk faɗan da suka yi babu doka a kansu. Saboda ana sa ran ba dan an taƙaita a majalisar ba, ba mamaki a kwararo za a dinga yin wannan faɗan. To amma dai ana daɗa ci gaba, ana daɗa rage yawan faɗan da ake yi a majalisa.